Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Nijar, an jibge jami'an tsaro a kewayen babban filin jirgin saman ƙasar a birnin Yamai a yau Alhamis bayan masarauta da ƙarar abubuwan fashewa a daren jiya a wani abu da ake zargi da harin mayaƙan jihadi. Nijar da ke yankin Sahel, wadda ke yawan fuskantar tarzomar 'yan jihadi, ta shafe fiye da shekaru 2 ƙarƙashin mulkin soji wadda Abdurrahman Tchiani ke jagoranta da ta kifar da gwamnatin farar hula a 2023. Rahotanni sun ce a yanzu al'amura sun lafa, a cewar mutanen da ke zaune a kusa da filin jirgin saman na Yamai. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wa Iran sabbin takunkumi a matakin goyon bayan ayyana sojojin juyin juya hali na ƙasar a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, saboda daren mikin da suka yi akan masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rawaito cewa ana samun ƙaruwar nuna goyon baya don ayyana rundunar sojin na Iran a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. A ƙarƙashin takunkumin na ƙungiyar Tarayyar Turai, an haramta tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashe ga jami'ai na ƙasar ta Iran, tare da riƙe kadarorinsu da wasu da kuma na wasu ɗaiɗaikun mutane. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce nan ba da jimawa ba za ta wallafa sunayen mutanen. Sai da ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce waɗanda takunkumin ya shafa sun haɗa da jami'an gwamnati da masu gabatar da ƙara da kuma shugabannin 'yan sanda. Rahotanni sun ce an kashe mutane tsakanin 300 zuwa 1,000 a daren mike da jami'an tsaro suka yi kan masu zanga-zangar da ta karaɗe ƙasar Iran baki ɗaya. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla Falasɗinawa biyu a zirin Gaza, a cewar jami'an lafiya, a farmakin baya-bayan nan da Isra'ila ta kai yayin da Hamas da Isra'ila ke ƙoƙarin shiga mataki na biyu na shirin zaman lafiya da Amurka ta shiga tsakani. Jami'an lafiyar sun ce Isra'ila ta harbe mutanen, wato mutanen biyu ne a gabashin Khan Yunus, a kusa da wani yanki da sojojin ke gudanar da ayyuka. Sojojin Isra'ilar ba su ce uffan ba akan harin. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce Isra'ila ta kashe akalla mutane 490 tun bayan cin yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Oktoban bara. A nata ɓangaren, Isra'ila ta ce an kashe sojojinta huɗu a Gaza a daidai wannan lokaci. Bangarorin biyu dai na zargin juna da saba yarjejeniyar sulhu. Ukraine da Rasha sun sake musayar gawakin sojojin da suka rasu a yaƙin da suke gwabzawa tsakaninsu. Kiev ta karɓi gawakin sojoji 1,000, a cewar wani jami'i a ofishin kula da fursunonin yaƙi. Ita ma Rasha, a ta bakin wani jami'inta mai shiga tsakani Vladimir Medinsky, ya ce sun karɓi gawakin sojojin Rasha 38. Ofishin kula da fursunonin yaƙi a Kiev ya gode wa ƙungiyar agaji ta Red Cross bisa rawar da taka a musayar. Jami'in Rasha Vladimir Medinsky ya ce musayar ta gudana ne ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma a bara a birnin Santambul na Turkiyya. Bangarorin biyu na yin musaya akai-akai ta gawakin sojojinsu da suka rasu a fagen daga. Ya zuwa shekarar 2025, Ukraine ta karɓi gawakin sojoji 15,000, yayin da Rasha ta karɓi adadin da ba su kai haka ba, a cewar alƙalamin da aka fitar a hukumance. Saboda ƙara matsin lamba, wato ƙara matsa ƙaimi na har-haren da Rasha ke kaiwa, sojojin Ukraine ba su iya ɗauko gawakin takwarorinsu da suka rasu a fagen daga ba. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Za mu je birnin Lagos a Najeriya domin jin dalilin da ya sa hukumar ko kuma kamfanin man fetur ta Najeriya NNPC ta yi ƙarin farashin mai akan kowane lita. Amma yanzu bari mu fara da Jamhuriyar Nijar, inda har yanzu ake cikin zulumi a Jamhuriyar ta Nijar biyu bayan jin ƙarar abubuwan fashewa a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke kusa da Yamai, babban birnin ƙasar. Har yanzu ana jiran matsayar gwamnati akan wannan lamari. Wakilinmu na Yamai ɗin Salisu Bukari ya yi kuma da rahoto akan halin da ake ciki.
Lamarin da ya soma ne da wajejen ƙarfe 12 na dare da minti 20, inda harbi na farko mutanen da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun soma shi ne da babban makami da ya firgita al'umma, kafin daga bisani a soma jin ruwan harsashai cikin iska suna dosar wannan babban kewaye na filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai.
Inda cikin wannan dare ne mutane da dama suka fito domin ganewa idanuwansu abubuwan da ke afkuwa, yayin da wasu suka shige cikin gidajensu.
To, wallahi jiya da dai zuwa 12 kusan da rabi hakan ga mun ka fara jin kamar finete ta fashe ko gas za a cewa, sai na ji abin nan ba haka nan bane, sai na fara jin ƙananan bindigogi kuma suna ga amsa. Ce to wanga abin halbin bindiga na. To muna nan kuma sai muka fara ji kuma gehe gehe kuma abubuwan kuma suna ta amsa, ana ta maida ma juna halbe halbe kin. Abu na wanda kuma ba mu saba ganin shi ba na ne.
Mutane sun farka a cikin dare cikin firgita, domin an yi bugu na farko mutane wani sa suke jirgi ne faɗi, wani sa suke wani abu ne faɗi, a shekarun bindiga ne, manyan bindigogi. Daga baya kuma sai aka dinga jin masanya wuta, wani suka dinga gudu daga gidaje, yara kuka, mata suna kuka, na ga iya foti jan harsashe suna ta fita kudu da arewa.
Dukkanin mutanen da ke kewaye da wannan katon kewaye na filin jirgi sun kasance ne cikin fargaba, inda kowa daga nashi ɓangare ya ga abin da ya gani.
Sunana Yahuza Tsahiru. Jiya nan ga da dare zuwa ƙarfe 1 ina kwance, sai na rinka jin pam pam pam, sai na taso na hau sama etaji ina lallekawa. Na dan fara filme, abin sai ya bani tsoro. Parce que ni ma ya da kirshe wanda ya bi kusa da kunyata. Pau! Duka halbubukan da da suka yi ta hitawa daga nan ne wajen Gwanzari. Daga nan hakan ga wajen Cité Enseignant, abin da ya shafi Kogon Tafa.
Ita dai wannan mata da na tarar tana shirin tuyar awara da safe, ta ce lalle ba su yi barci ba ta sabili da wannan iftila'i.
To, sunana Halima Yunsa. To, haikan ai dai bismillah bi kini wakai wallahi irman kane da kwanciyar hankali.
To lalle dai a jiya ba mu yi barci cikin kwanciyar hankali ba. Mu duka gida muka tashi muka zamana, kowa yana karkarwa. Allah kai ya kawo mana irin wannan matsala.
Kalir ga karkarwa. Wallahi illa kalai man kani bi kini wakai irko miskan dirga wane wodumi.
Sai dai daga nashi ɓangare wannan malami da na haɗu da shi suna jajanta wa juna da makwabta. Ya ce gaskiya shi dai a tashi shawara sai fa an ƙara tsaurara matakan tsaro.
Musamman nan ga sabin unguwa ne na gefe-gefen Yamai. Ya kamata a ce yadda akwai control ko ina cikin Yamai, tsakiyar Yamai. Gehe-gehen gari ma ya kamata a sa control fiye da cikin gari, saboda daga waje ne za a shigo a zo cikin garin. Saboda ko da ma irin wannan al'amari ke zauwa, akwai waɗanda dai ko ba su yi maîtriser abun ba, za su iya kira da gaugawa a kai musu renfort.
Bayan kimanin awa ɗaya ne dai jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da suka kurɗa suka yi wa 'yan ta'addan ƙawanya suka samu nasarar daƙile wannan hari, wanda kawo yanzu babu wani bayani dangane da rasa rayuwa ko jikkata ko kuma wata babbar hasara da aka samu, wanda sanarwa ta gwamnati ce kaɗai za ta ba da adadin abin da ya wakana. Kuma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata sanarwa daga gwamnatin ta Nijar. Amma kuma ga labarin da muka samu, tun a cikin daren jami'an tsaro sun hallaka 'yan ta'addar da dama, yayin da wasu kuma aka cafke su. Sannan kuma cikin daren ne al'ummar sauran 'yan fafutuka suka fito domin nuna goyon bayansu ga sojojin na Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna kan batun tsaron ne, amma a makociyar Nijar ɗin, wato Najeriya. Inda rundunar sojin Najeriya ta gano sauran gawarwakin jami'anta a Borno waɗanda suka mutu a wani harin kuntun ɓauna da mayaƙan Boko Haram suka kai na yin garkuwa da wasu daga cikin jami'an a yankin Damasak. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya ce cikin manyan kwamandojin da aka ga gawarwakinsu har da wani babban manjo. Daga birnin Maiduguri ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun da fari dai mayaƙan na Boko Haram sun kashe sojoji guda bakwai tare da kama kwamandansu da wasu 12 a wani hari da suka kai a Damasak ranar Litinin. Sai dai bayanai sun tabbatar da cewa kwamandan da sojoji bakwai da 'yan sa kai matasan civilian JTF guda biyu an kashe su ne daga baya. A cewar wasu majiyoyin tsaro, an ɗaure hannayen waɗanda aka kashe kafin a harbe su. An dai fafatawa mai tsanani tsakanin mayaƙan da sojojin Najeriya kafin a iya kwaso gawawwakin, saboda mayaƙan na Boko Haram sun ɓuya a cikin dazuka da ke kewaye da yankin suna jiran sojojin su iso domin kwasar gawawwakin. Sai dai rundunar ta samu ƙarin dakaru tare da taimakon jiragen yaƙin sama na Najeriya, lamarin da ya tilasta wa mayaƙan tserewa. Wannan dai shine karo na farko a wannan shekara da mayaƙan suka kame babban soja tare da hallaka shi, bayan wanda aka yi a ƙarshen shekarar da ta gabata, inda suka kame tare da kashe wani babban soja a yankin Dambuwa. Wannan yasa ake nuna damuwa kan yadda mayaƙan ke kame sojoji tare da hallaka su bayan jinkirin ceto su. To amma masana tsaro kamar Manjo Yahaya Shunku mai ritaya na ganin aikin ceto domin Gano gawawwaki ko kuma ƙwato sojojin na da sarƙaƙiya.
Ba lallai ne ka san ina ne takamaiman inda suka shiga da waɗanda suka kama ba. Wurin neman kamo su ko nemo ka fito da waɗanda aka kama ɗin, sai ka iya zuwa kuma ka faɗa wata ƙofar rago da aka yi ko kuma kwanton ɓauna, wanda yake kuma daga nan a ƙara samun wani rashin rayuka. Shi yasa dole a yi taka tsantsan. Suna iya tafiya da waɗanda suka kama, kuma a hanyar su bi su shimfiɗa nakiya ta yadda waɗanda za su biyo sahu da niyyar su karɓi 'yan uwansu za su iya shiga wannan tarko su ma a rasa rayuwarsu. Kuma musamman yanzu mutanen nan suna amfani da waɗansu na'urori na zamani ta yadda duk inda kuke tahowa suna bibiya, suna ganin ku.
Masu fashin baki kan harkokin tsaro kamar Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na nuna damuwa kan halin da ake ciki.
Babu shakka mun san sojojin Najeriya tsayayyun mutane ne, kuma sun samu dukkan training ɗin da ya kamata. Iyaka inda muke zargin akwai tasgaro shine rashin makamai na zamani. Akwai buƙatar gwamnati ta samar wa sojojin Najeriya makamai na zamani wanda za su iya kare kansu, su kare al'ummar ƙasa. In dai sojan Najeriya bai tsira ba, to wane ne kuma ya saura?
Yanzu haka dai talakawan wannan yanki da abin ya faru kamar Muhammad Bashir suna nuna damuwa, inda suka ce rayukansu na cikin haɗari.
Gaskiya tayar mana da hankali, kuma muna cikin fargaba. Ya zai kasance mu tsaro namu na mu faran hula a wannan yankin? Duba da ya ɗan yi kwanaki ba mu samu irin wannan tashin hankalin ko irin wannan abun bai faru a cikin shi garin ba.
To sai dai masana tsaro na ba da shawara kan abubuwan da ya kamata a yi a irin wannan lokaci domin magance irin waɗannan matsaloli, kamar yadda Manjo Yahaya Shunku mai ritaya ya bayyana.
Rundunonin sojan Najeriya ya kamata a sama musu suma na'urori na musamman wayanda za su riƙa kiyayewa da inda za su sa kafarsu da kuma inda za su riƙa bibiyan 'yan uwansu in an kama su.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar sojojin Najeriya bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan wannan lamarin ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake dawo da 'yan gudun hijira da suka kwashe sama da shekaru 10 suna gudun hijira a ƙasar Kamaru saboda matsalolin tsaro na Boko Haram, inda ake bayyana fargabar halin da za su iya shiga da irin waɗannan sabbin hare-hare. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kada a manta, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Matsu muku da wannan shiri ta tashoshi abokanan hulɗarmu da ke wato ƙasashen Afirka da dama, sannan muna watsa wannan shiri ta shafukanmu na sada zumunta.